Miqdarihi azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na tazyilu na Kashiful Ilbas na Maulana Ashihul Islam radiyallahu ta'ala anhu, wanda muna cikin fasali wanda yake cewa ilam anna ta'anisa la yamna'ul luhuqa bi ibadillahi al-mustafain al-akhyari, wanda shine fasali kusan na biyu da na ƙarshe. Na'am, mu je. Muna kan inda yake magana akan faɗin wasu daga shashin wasu malamai da suke magana akan wato dangana annabta da ake ga ita sai da Maryamu, wanda ya kawo cewa yake cewa wannan ba zance ne wanda za a dogara a kansa ba. Na'am.
فإنما كانت مادة نطفتها من معاني الجنة.
Wannan ne kuwa fa huwa ruhul wujudi wa kullu khawasul wujudi bi asriha ala ilti'amiha wa iftiraqiha wa umumiha wa khususiha wa itlaqiha wa taqyidaha.
فهو روح الوجود.
Domin shi shine ruhun samuwa ga baki ɗaya. Ita wannan martaba ta qutbul aqtabi ita ce ruhul wujudi ga baki ɗaya.
وكل خواص الوجود بأسرها على التئامها
Yace dukkanin khasiyoyi na samuwa ga baki ɗayanta ala da irin wato akan wato haɗuwarta da kuma rarrabuwarta da gamewarta
وافتراقها وعمومها وخصوصها
da kuma keɓance-keɓancenta da kuma itilaƙinta da kuma wanda ƙaidinsu su samuwa,
وإطلاقها وتقييدها كلها لا تلازم ذوات الوجود
dukkanin wayannan hawasu wato ba sa lizimtar zatoci na samuwa. Illami
إلا وجود روحانية القطب فيها.
face sai dai akwai ruhaniya ta ita wannan martaba ta ƙudubul aqdaba a tare da wannan zatin.
فإذا أزال القطب روحانيته عنها انعدم الوجود كله.
In adamul wujudu kullu, ya ce da a ce ita wannan martaba wato za ta gushe, wato ruhaniyarsa za ta gushe gabarin samuwa ga baki ɗaya, to in adamul wujudu da sai a rasa halitta ga baki ɗaya. Yawa, ita wannan martabar ita ce take riƙe da halitta, kamar yadda ne bayani. Kuma ita wannan martabar annabi ne wannan martaba sallallahu alaihi wasallam. Da ba dan manzon Allah ba sai ka rasa halitta ga baki ɗaya, da halitta Allah sai ta rushe. Yawa, shine sirrin halitta shugaba sallallahu alaihi wasallama, da shine duk abin da gani na halittar Allah da wato da sirrin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ake ganin sa ya bayyana, ya bayyana, ya rayu, da shine yake motsi, da shi komai na halittun da shi da wannan haske ne komai na halittar Allah ya kasantu, da wannan haske annurul Muhammadi, hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya gani daga nan ya fita, duk abin da na gani yawa da ka gani to daga wannan haske na manzon Allah yake. Na'am.
وصار ميتا لا خصوصية له لا خاصية له.
To da sai zai zamo matacce bashi da wata khasiya. Yawa, abin da yake dukkanin wasu hawasu kamar wasu maratubu ala takadiri yanzu si ajujjukuna ɗaya ne, amma nan sai ya gan shi wannan musulmi ne, wani kuma Allah bai yi shi musulmin ba. A cikin musulman ma akwai siddiƙai, akwai kuma wanda Allah ya zaɓe shi ya ba su suhuba. Yawwa, kuma Allah ya zaɓo su ya sanya su a zirin annabta, Allah ya zaɓo su halitta sai ya sanya su a cikin zirin risala. To dukkanin wani abu da aka keɓanci wani zati da shi, kamar ma'aika da aka keɓance su da risala, annabawa aka keɓance su da annabta, auli salihan bayi aka keɓance su da salaha, saddiƙai aka keɓance da saddiƙanci, ga baki ɗin dukkan wannan hawasin da yake tare da su, duk wannan sirrin ne, ita wannan martaba ce, duk sirrin annabi ne. Yawwa, da ba dan shi ba to kowa sai ya zama bashi da wata khasiya, duk daga annabi ne. Yawwa, wanda kuma ita wannan martaba ita ce ake abbara ta da kudubi din, kudubul aqdabu din. Na'am.
وهذه القوة له من تحمله السر العظيم
Na minta ya ce wannan kuma kuwa tasa saboda ɗaukansa a sirrul azami
وسريانه في كلية أوالمه.
da kuma gudanarsa a cikin dukkanin awaluminsa, shi kaɗai ne ɗauki asirul azami. Ta nan ma za ka fahimci Wanda ake ishara da shi a kansa. Yawwa, ya ɗauki asirul azam ga baki ɗaya. Yawwa, sirri wanda yake mafi girma, ƙwayar sirrin asirul azami, to ya zama ya saraya ne a cikin awaliminsu ga baki ɗaya. Kaga wannan sai annabi shi kaɗai ne yake da wannan martaba. Na'am. To amma sai ake abbara shi da qudubul aqdabi saboda shi yana halifa ne ga wannan martaba. Na'am.
وبسر الاسم الأعظم صار بين يدي الله تعالى قائما
Don haka da wannan sirri na al'ismul azamu sai ya zamo yana tsaye a gaban Allah.
مستكملا آداب الحضرة الإلهية
Sai ya zama ya cika dukkanin wasu adabu na hadarin Ubangiji da wannan sirrin.
ومستكملا أداء حقوقه سبحانه وتعالى
Ya zama, na'am, sai ya zama kuma yana mai cika ba da haƙoƙin Ubangiji ga baki ɗaya. Babu wanda yake ba da haƙoƙin Ubangiji ga baki ɗaya in ba shi ba.
في جميع تجلياته الأسمائية
A cikin dukkanin tajalliyatu na Ubangiji wanda suka tajalliyatinsa na sunayensa da kuma tajalliyatin Ubangiji na sifatu ɗinsa, ɓangaren asma'u wasu sifatu kenan, da kuma ma na zatin ma ga baki ɗaya, duk shi yake cika wannan haƙoƙi na wannan tajalliyatu.
والصفاتية والذاتية في كل آن.
Yawa, to kaga ta nan duk zaka fahimci cewa duk wannan ibara ce, duk manzon Allah ake nufi, saboda halitta Allah ga baki ɗaya babu wani wanda wato yake ma'amala da zati, tsantsan zati in ba annabi ba, duk halittun Allah. Yawa, duk wanda ya gani yana mu'amala da Ubangiji ko yana bauta wa Allah ko yana neman kusanci ga Ubangiji ko duk irin mutum mu'amalarsa da Ubangijinsa yana yi ne ta wasiɗar manzon Allah. Amma bai sai kai ya mu'amala da haƙiƙanin asurfin zati ba, wannan sai annabi. Yawa, shi sa kaga a cikin Alfaidul Ahmadi shi yana cewa assalamu alaika ya Muhammadu Abdullahi Abduzzati. Amince ya tabbata gare ka ya Muhammadu, sai ce Abdullahi Abduzzati. Ai da bambanci.
نعم.
Yawwa, gashi Abdullahi ga kuma Abduzzati, shine haƙiƙanin wanda yake mu'amala da Allah babu wasuɗa, sirfin zati shi yake duba, ƙwayar zatin Allah annabi yake duba, kuma shi shi kaɗai ne yake cifar duk abin da ya to daga zatin Ubangiji, daga hadarar Ubangiji. Yawwa, shi sa sai zamo ƙaribin zati. Yawwa, shi sa kaga a daren Isra'i sai da ya je kuma inda hankali ba zai hankalta ba, tunani ma bai jiyo tunanin wajen ba. Yawwa, wani ruhu bai taɓa ɗarsa wani abin ba. Yawwa, shi ruhu Jibril ma bai taɓa ɗarsa, bai je bai san ma abin da aka yi ba. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
في كل آن
A cikin kowane lokaci shi yake mu'amala da Ubangiji, yake karɓan dukkanin tajalliyati da suke bujuro towa daga fadar Allah, shi yake karɓarsa.
وفي كل مقدار
Darfata ainihin, a cikin dukkanin wani gwargwadon ƙiftawar ido kuma shi kaɗai ne yake tare da Allah.
نعم.
Yawwa, shi yasa shi yake cewa huwa abdu haqqan, huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu.
نعم.
Yawwa, huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu. Shi kaɗai ne haƙiƙanin bawan Allah, shi kaɗai ne wanda yake mu'amala da tsantsar zatin Allah. Amma duk wanda ba shi ba, in ka ga ya tafi gurin Allah yana mu'amala da Ubangijinsa, to sai ta wasiɗar manzon Allah. In wani abu zai tomar daga wajen Ubangiji, duk ta manzon Allah ne ke towa, saboda shi ne ƙasimu, inna ma ana ƙasimu, yana cewa wa khazunun a wani lafazin na Imam Bukhari.
نعم.
Manzon Allah shi ne mai rabo kuma shi ne mai taskace dukkanin baya-bayan Ubangiji sallallahu alaihi wasallama.
نعم. ولا نهاية لما يتجلى به ربنا سبحانه وتعالى في كل مقدار طرفة عين.
Yake cewa haka nan kuma babu iyaka da abin da Ubangiji yake tajalli da shi a cikin dukkan wani gwargwadon ƙiftawar ido, min istimrarin zamani, daga shuɗewar zamani, daga sunayensa da siffofinsa da zati wa taƙallubi da kuma irin jujjuyawan lamarinsa.
استمرار الزمان من أسمائه وصفاته وذاته قلوب الشؤون. نعم.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah.